Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Ƙasar Gambia ta fara shari'ar farko kan mutumin da take zargi da kasancewa ɗaya daga cikin sojojin sa kai da suka yi ƙaurin suna wajen kisan jama'a ƙarƙashin tsohon shugaba Yahya Jammeh. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya kafa wani kwamitin shugaban ƙasa wanda zai jagoranta da kansa domin farfado da tattalin arzikin ƙasar. Amurka ta ce Iran ta dakatar da rataye masu zanga-zanga 800 sakamakon matsin lamba daga shugaba Donald Trump. Ga labarin bi da bi. Ƙasar Gambia ta fara shari'ar farko kan mutumin da ake zargi da kasancewa ɗaya daga cikin sojojin sa kai da suka yi ƙaurin suna wajen kisan jama'a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaba Yahya Jammeh. Ga Faruk Yabo da ƙarin bayani.
Dama dai an kama Manjang ne a watan Nuwamba a ƙasar Senegal, aka kuma miƙa shi ga ƙasar Gambia a watan Disamba bayan guduwa da ya yi tun lokacin da aka tilastawa tsohon shugaban ƙasa Yahya Jammeh gudun hijira a shekarar 2017. A bayan lokacin gwamnatin Yahya Jammeh an zargi Sanna Manjang ne da kisan kai har guda biyu da suka hada da kisan da aka yi wa wani tsohon ɗan jarida ma'aikaci a kamfanin dillancin labarai na AFP. Amma babu ko ɗaya daga cikin waɗannan laifukan da ake zargin sa da ya yi tasiri a kansa. A maimakon haka aka mai da hankali ga kisan Kajali Jami da aka ba da labarin cewar mamba ne a wata ƙungiya masu tada ƙayar baya da aka ce suna aiki ne na samun 'yancin yankin Casamance na ƙasar Senegal. Amma masu gabatar da ƙara sun zargi cewa Manjang ya kashe shi ne ta hanyar datsa kansa da wuƙa. To sai dai wani tsohon ma'aikaci a gidan tsohon shugaban ƙasa Yahya Jammeh ya shaidawa wani kwamitin da gwamnatin ƙasar ta kafa cewa Manjang ne ya kashe Kajali Jami, har ya gaya mai a lokacin cewa zai kashe shi ya kuma miƙa wa kadoji su canye. Yanzu dai za a sake sauraron shari'ar ne a ranar 9 ga watan Fabrairu.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta cire Najeriya daga jerin ƙasashe da ke da haɗari sosai a hulɗar tattalin arziki, wani mataki da ake sa ran zai farfaɗo da harkokin kasuwanci da zuba jari tsakanin ƙasar da Turai. Cikin rahoto da mujallar Business Insider ta wallafa ranar Laraba, ta ce hukumar Tarayyar Turai ta tabbatar da cewa Najeriya da Afirka ta Kudu da Burkina Faso da Mali da Mozambique da kuma Tanzania ba sa cikin ƙasashe masu haɗari wajen hulɗar kasuwanci da su sakamakon sauye-sauye da suka samar a tsarin manufofinsu na kuɗin, wato daidai da ka'idojin EU da sauran manyan ƙasashen duniya. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya kafa wani kwamitin shugaban ƙasa wanda zai jagoranta da kansa da nufin farfado da ci gaban tattalin arzikin ƙasar. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar jiya Alhamis, gwamnati ta ce matakin wani ɓangare ne na alkawarinta na daidaita tattalin arzikin Ghana ta hanyar ƙarfafa tsarin kuɗi da haɓaka ci gaban tattalin arziki kuma da samar da ayyukan yi. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin ƙarewar abinci a Sudan nan da watan Maris ɗin shekara ta 2026 da muke ciki, idan har bata samu tallafin kuɗaɗe da za ta ci gaba da samar da agaji ga al'ummar ƙasar da ake ci gaba da gwabza yaƙi ba. Hauwa Hallir Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Daraktan bayar da agajin gaggawa na Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP Ross Smith ya ce idan har ba su samu tallafin kuɗaɗen da suke buƙata ba, to tabbas nan da ƙarshen watan Maris abinci zai ƙare a Sudan, lamarin da ke barazana ga miliyoyin 'yan ƙasar da suka tsinci kansu cikin matsalar yunwa mafi muni a tarihin duniya. Hukumar Abinci ta WFP ta ce tana buƙatar dala miliyan 700 cikin gaggawa domin ci gaba da gudanar da aikin kai agaji zuwa Sudan har zuwa watan Yunin bana. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniyar, fiye da mutane miliyan 21 da ke wakiltar kusan rabin al'ummar Sudan ne suke fuskantar ƙarancin abinci a halin yanzu, a wani ne da ake buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile ƙaruwar matsalar. A watan Disambar bara ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakatar da bayar da tallafi da wasu ƙasashe suka yi ne ya ƙara jefa mutanen da suke cikin iftila'i a yanayi na wahala. A ranar Laraba ne kuma babban mai baiwa Amurka shawara kan harkokin ƙasashen Larabawa da Afirka, Massad Boulos, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigar da fiye da tan miliyan 1.300 na kayan agaji zuwa El Fashir karin farko tun watan Mayun 2024 da aka yi wa birnin ƙawanya.
Ɗan shugaban ƙasar Equatorial Guinea zai gurfana gaban wani alƙalin kotun Spain ta fasahar bidiyo domin amsa tambayoyi dangane da bincike da ake masa kan zargin sace wasu 'yan adawa, kamar da wata majiyar shari'a ta Spain ta bayyana jiya Alhamis. Ana zargin Carmelo Ovono Obiang da wasu manyan jami'an Equatorial Guinea biyu da sace wasu mambobin ƙungiyar adawa ta Spain huɗu a lokacin da suka yi wata bulaguro zuwa Sudan ta Kudu a shekarar 2019.